Bismillahirrahmanirrahim. Kana naka babi na 62. Har yana ɗora kansa a saman kaina lokaci ɗaya yana sauke ajiyar zuciya. Haushi ya kama ni sai na daddage na saka hannuwana na ture sa baya. Har zanina na kwancewa na yi saurin tare sa da hannu. Kai tsaye nake kallon sa kamar yadda yake kallo na. Sanye yake da kaftan riga da wando kalan sararin samaniya har da hula. Ya rame amma ya sake fari da hutun jin daɗi. Ni ma cikin wani yanayi yake ƙare min kallo. Ganin haka yasa na juya na rarumi hijabi na na zura a jikina. Na ce, "Malam, lafiya?" Sai na ga yayi murmushi kafin ya ce, "Lafiya kenan. Wajen matata na zo, Fa'iza." Idanuwana kamar za su faɗo na harare su kafin na ce, "Baka da wata mata mai suna Fa'iza. In Zainab kake nufi, tana inda ka baro ta." Na faɗa ina matsawa baya ganin yana tunkaro ni. Tsoro ya kama ni kada ya min akuyanci. Ai kuwa na ga rashin ta ido, sai da ya matse ni a jikin bango sannan ya tokare bangon da hannayensa yana bi na da wani kallo kafin ya ce, "In gama gudun. Ina bakin tsiwar?" Na buɗe baki na yi magana ya haɗe bakin mu waje ɗaya yana sumbata ta yana haɗawa da taɓa jikina. Da iya ƙarfina nake tura su amma ko gizo. Hannayena ya sake riƙewa ya ja ni gefen gado muka zauna yana wasa da yatsuna yake faɗin, "Fa'iza, yaranmu sun saba da ganin mu tare, ba sa jin daɗi in suka wayi gari baki a gidan nan. Komai ya daina min daɗi. Wallahi na fahimci ke ce gata na ni da 'ya'yana, ki taimake mu." Hawaye shar suka zuba min na wani tiriri a ƙasar raina. A kaf kalamansa da nadamansa bai taɓa ce min za mu inganta sabuwar rayuwa ba. Bai taɓa ce min, "Fa'iza, zan baki farin ciki ba da ban baki baya ba." Shi dai tunaninsa 'ya'yanmu 'ya'yanmu kawai. Saboda rainin da ya yi min kawai ya shiga budurinsa a jikina. Ni kuwa kamar an sare min kuzarin. Da ƙarfi na ture sa bayan ya saki jiki sai da ya faɗi ƙasa na miƙe a gigice kamar zakanya. Na gyara ɗaurin zanina yana ɗago ni, ni kuma na juya na ɗauki hijabina. Ya sake riƙo hannuna yana faɗin, "Fa'iza." Tas na ɗauke sa da mari. Lokaci ɗaya ina juyowa idanuwa na jajir na nuna sa da yatsa ina huci kafin na ce, "Kada ka kuskura, kada ka kuskura ka fara wannan tunanin, Ishaq." Na faɗa lokaci ɗaya ina ƙara ƙanƙance idanuwana ga huci ina fitarwa kamar wata zakanya. Sai ya dafe kuncinsa cikin mamaki kafin ya ce, "Yau ni kika mara, Fa'iza?" Sai da na juya na zari hijabina na ce, "Na mare ka ɗin. Kuma ka bari hannunka ya sake taɓa jikina ka gani, marin makauniya zan yi maka. Ka daina tunanin ni Fa'iza zan koma ga aurenka har gaban abada ni da kai, Ishaq. Fa'iza ba turanci a jikinka. Fa'iza ba turanci ba ajinka ba ce. Na barka da zaɓinka, me yasa ba za ka ƙyale ni ba? Me yasa ba za ka daina damuna ba?" Na ƙarashe ina fitar da hawaye. Sai kawai na saka fuskata a cikin tafukan hannayena ina kuka. Ban san yanayin da yake ciki ba, amma na ji motsi da tafiya sai da na ɗago na ga bashi a ɗakin, kenan ya fice. Wankan da ban yi ba kenan na kwanta ina rusa kuka. Ya Jummala ta shigo da sauri tana faɗin, "Maman Amir, waye ya fita yanzu? Na haɗu da shi a zaure, kaɗan ya rage bai ture ni ba." Ina kuka ko sauraron ta ban yi ba, sai ta juya ta ce ta je ta kira Gwaggo, sai ga sun dawo tare har Gwaggon ta yi maganan duniyan nan bai ce komai ba. Sai kuka. Ƙarshe ma na shiga bayi na kulle kaina. Abin sai ya ba su mamaki. Shigowar malam ya sa suka san bakin zaren. Ya ce ya haɗu da Ishaq ɗin a gabansa mota ta sauke sa. Gwaggo na jin haka ta ce, "Ko da na ji, na san shi kaɗai ke saka Fa'iza kuka haka." Abba na kira domin na san shi kaɗai zai iya taka ma Ishaq birki. Ina kwa gaya masa abin ya faru, ina kuka. Na ɓoye taɓa jikina da yayi, illa ce ma na yi ya zo yana ta min magiya na koma. Ran Abba a ɓace ya katse wayar, ya kira Ishaq ya masa gargaɗi da kakkausan murya. Tun faruwar abin da ya faru Ishaq bai ƙara min waya ko saƙo ba, sai na samu zaman lafiya. Cikin ikon Allah na gama iddata. Abba sun zo garin sun yi sati da kuɗinsa ya yi min hidiman shiga haddan Alhamis da Juma'a. Bayan shekara ɗaya da watanni, Karofi. Ko daga tsakar gidan Gwaggo in ka shigo dariyata za ka fara jiyowa saboda yadda nake faman ƙyalƙyata dariyan ba ƙaƙƙautawa. Har ina duƙawa riƙe cikina na jin ya fara ƙullewa. Gwaggo ce ta ɗago labule ta leƙo ɗakin lokaci ɗaya tana faɗin, "Ke kuma ke da wa kike ta dariya haka? Har waje fa ana jiyo ki." Ina dariya idona har ya tara ƙwalla na ɗago ina faɗin, "Gwaggo, ni da Badariya da Anim ne." Ina dariyan sun je ziyara karnukan sun biyo su uwa ɗaya su karnuka sun biyo su. Sun ware ƙafafu sun gudu. Na faɗa har ina ƙara duƙawa ga waya riƙe a gefen kunnena na hagu. Ƙaramin tsaki Gwaggo ta ja ta sakar min labule tana faɗin, "Shine abin dariya? Allah ya shirya ki, Fa'i." Ina jin ta amma na kasa daina dariyan da nake yi. Ina jin Anim na faɗin, Umma, ba fa abin dariya ba ne. Anty Badariya har faɗuwa ta yi ta gurje gwiwa. Ina so na bar dariyar na kasa. Cikin dariyar na ce, garin ya kika bar uwar taki a baya? Cikin sauri ta ce, Umma, ni ban san ta faɗi ba. Ina ta gudu ban jiyo ba sai da na kawo ƙofar gida. Dariyar na ci gaba da yi domin ta kasa tsayawa. Badariya ta karɓe wayar cikin muryar tausayi ta ce, kai Anty Fa'iza, ina faɗa miki don na kurje ƙafa kina dariyar mugunta. Ina danne baki na ce, wa ya aike ki? Ai sai da mijinki ya hana ki, ni ma kuma da kika faɗa min sai da na ce kar ki je. Kamar ta yi kuka ta ce, wallahi dan Allah na je mata barka ko Anum. Ban san me Anum ta ce mata ba, ganin yadda take magana ƙiris ta yi kuka ya sa na danne dariyata. Ina faɗin haka ne, amma dai da kin ji maganar mu da haka bata faru ba. Ba sani na yi ba, amma na san da gangan ta saka a sakar muku karnukan nan. Badariya ta jinjina kai kafin ta ce, ta yi ma kanta Anty Fa'iza, ni dai Allah ya ga niyyata. Jin haka ya sa na ce, Allah ya baki lada. Sannu Anum. Sannu Anum ta dafa miki ruwan zafi ki gasa ƙafar. In ta ƙi sai ku je kemis a duba miki. Da haka muka yi sallama ina cin dariya ta a raina. Watanni 5 baya muka sha bikin Badariya tare da mijinta Alhaji Yusuf, mai kuɗi ne, shahararren ɗan kasuwa mai harkar safarar motoci daga ƙasashen waje zuwa Najeriya. Asalinsa haifaffen Azare ne da ke Bauchi, uwa da uba, amma kasuwanci ya sa sun zauna a cikin garin Bauchi, sai wasu dangin da ke Azaren. Ganin farko soyayyar Badariya ta shige sa mai zafi. A Lagos ya ganta, ya je ganin motocinsa da suka sauka da jirgin ruwa. Ita kuma ta fito daga kasuwa suka haɗu. Yana da mata ɗaya, 'ya'yansa biyar, kuma cousin ɗinsa yake aure. Badariya ta karɓi Yusuf ganin yadda yake ƙaunarta saboda Allah, sai dai kafin aurensu an sha fama, tunda fafar mahaifiyarsa da danginsa suka ƙi amincewa da har maganar ta sha ruwa. Sai daga baya babban yayansa da dangin mahaifinsa na Azare suka zo har Karofi nema Yusuf auren Badariya. Shagalin bikin da komai a Katsina aka yi shi, tunda Ishaq ya sayi gida ya gyara shi, an zuba komai. Lokacin bikin aka fara amfani da shi. Na daki ƙirji na nuna ma duniya ni yayar amarya ce, ko da aurena ya ƙare tsakanina da Ishaq, na shige sha'anin sosai ba domin kowa ba sai domin Badariya. Ba kuma don taimakon da ta yi min ba, a'a, ta ƙaunace ni saboda Allah. Ni na siya mata firij, sai TV da TV stand. Sai kafet ɗin Italiya. Sannan na yi mata turaren wuta na itace, kwalacca da humra. Na kashe mata kuɗi ban san iyaka ba. Sannan na yi mata ɗinkin ranar bikin muka saka ni da ita. Kowa ya ganni a wannan lokacin da rayuwa ta sauya min gaba ɗaya, ya san ba waccan Fa'izan da ya sani ba ce. Fa'izan yanzu ta kama kuɗaɗe a hannunta sosai. Ban sauya ba, ina nan Fa'iza ta 'yar gargajiya. Ɓangaren Islamiyya kuma mun yi nisa, tuni mun gama wasu littattafai mun ɗora wasu. Sana'o'i na riƙe su ne suke zame min ƙashin takawa na bayan Abba ya kasance bango gare ni. Ina da ƙarfin jari a hannuna wanda Abba ya bani, sannan ga riba ta, shi yasa kafin lokaci na sha kwana na mallaki kuɗaɗen da ban san adadinsu ba. Kafin bikin Badariya su Amir sun zo min sun min hutun azumi, har sallah tare da ni suka yi, na ji daɗi matuƙa. Har da su Farhan, tunda ko ina daman tare suke zuwa. Har yau ban taka ƙafa Lagos ba, har kuma ƙarin girma mijin Anty Fadila ya samu. Aka haɗa walima ban je ba. Su Amma sun je tare da su Nana Fatima har da Hafsa, sun kuma biya sun ga Amir, suka dawo da labarin kyakkyawar rayuwar da yaron ke ciki. Mama na tsaye kansu ita da Isha, Zainab kuma ba a saka ta a lissafi. Fa'iza ma da suke kira Islam gida take barinta. Mama da Shema'u na jigilan wahala da ita. Yanzu haka Amir he is now 16 years, kuma ya gama JSS, zai shiga SS section. Ita kuma Anum she is now 14 years, tana Bauchi wajen Badariya. Ta roƙi yayan nata ya sa an kai mata ita hutu, da sun koma za ta shiga JSS 3 ne. Musti kuma is now 12 da wani abu, kuma ya gama firamare zai shiga JSS 1. Ahmad ne a matakin aji shida a firamare, yana da shekara 10 a duniya. Yara tuni sun zama manya. Da bikin Badariya ne na ga Anum har ta fara ƙirgen dangi, da na gani sai da gabana ya faɗi. A raina ina fatan tsarewar Allah akan 'yata, sai dai hankalina ya kwanta. Badariya ta tabbatar min da bata fara jini ba. Sannan ƙarin salama da weekends ɗin gidan Anty Fadila suke saboda hadda idonta na kansu a gida, dama ba sa fita suna gida. Mama kuma na lura da su ga Amir, Mama kuma na lura da su ga Amir. Sannan ga Jamal, duk da shi ma ya koma Kano da zama, da taimakon Abba ya samu aiki da hukumar wutar lantarki na jihar Kano. Can yake zaune yanzu, har ya siyi motar hawa, sai dai in ya samu hutu yana can Lagos ɗin ya yi a can. Tsakanina da Zainab har yau bata sauya ba, muna mutunci.
Ko na ce ƙawancen mu har gobe. Ko faɗa suka yi da Ishak sai ta nemi shawarata, ni ko da zuciya ɗaya nake bata shawara, duk da sai a hankali tana son mijinta, shi kuma ya riga ya gama sarewa da ita. A lallaɓa ne kawai. Har yau kuma Badariya bata daina faɗin haƙƙina ne ke bibiyanta ba, saboda tun aurenta ita ma bata huta ba. Uwar miji ta saka ta a gaba. Da farko gidanta ya gina mata ita kaɗai ta tare, ni kuma har Bauchi sai da na raka Badariya, ni da Raliya da ke fama da laulayin ciki. Amma ta ce sai ta je. Badar ce fa, da yake wancan cikin fita yayi sai lokacin Allah ya bata wani. Haka muka dawo muna santin gidan Badariya, sai gashi ba a rufe wata ba ta kira ni tana kuka ta ce uwarsa ta ce za ta dawo gidan da zama, ba zai yiwu a bar ma Badariya ƙaton gida ita kaɗai ba. A da tana gidan yayansa a zaune ne, amma saboda jaraba ta dawo gidan Badariya ta shiga takura mata. Alhalin ga uwar gidan can a ƙaton gidan da ya fi na Badariya tana watayawa. Sauƙin Badariya ɗaya Yusuf na santa, amma fa ba sa samun sakewa. Wannan hutun da Anum ta je mata ne uwar gidan ta haihu, za ta je barka mijin ya ce ta bari ya dawo ta ƙi jin maganarsa. Ta saka Anum a gaba suka je, suna zuwa ta saka aka sakar musu karnuka suka dawo gida a gajiye. Badariya ta faɗi ta kurje gwiwa, shine Anum ta kira ni tana bani labari ina dariya. Dariya ta yadda Anum ta fi uwarta gudu. Na ga kuma Badariya ba ta da wani jiki, sai dai ita ma aure ya buɗa ta ne. Yau ina da aikin dambun kaji guda 20, shi yasa na fito duk da ma'aikatan sun zo har sun fara tafasa kajin. Da Gwaggo na ci karo a falo tana faman tsinke zogale, sannan na yi mata ta amsa. Tana faɗin kin gama dariyan kin fito kenan. Murmushi na yi ban magana ba. Gwaggo ta ce gwara da kika fito, duk da sun isa amma ki fita ki duba musu. Da to na amsa. Na kira Badariya na ji ya jikin nata, sai take ce min sai da ta je kemis yanzu kuma uwar mijin ta ce ta koma gobe. Ƙarya take, makirci ne ba ta son zuwa, amma karnuka ba sa komai. Ganin tana neman yin kuka ya sa na ce to kin gaya ma Yusuf ɗin? Kai tsaye ta ce na faɗa mai komai, shi ma ya kira ta ya ce mata bana jin daɗi, ta bari ya dawo, amma ta kafe sai ya ce na yi haƙuri na je. Jin haka ya sa na shiga lallashinta, ina nuna mata ta yi addu'a Allah zai kawo mata mafita, domin na ga ranar addu'a. Allah na riƙe shi kuma ya taimake ni. Kafin mu gama waya na tambayi Anum, ban ji kara ɗinta ba. Ta ce ta yi bacci. A raina na ce su Anum an ji maza, yau dole a yi baccin wuri. Washe gari aikin abincin biki gare mu na gidan Alhaji Sabo Dutsen Ma. Wani mai kuɗi ne, tukunya lamba 30 30 huɗu muka yi, biyu jalof ɗin shinkafa da kayan lambu, ɗaya fried rice ce. Da wuri muka gama suka zo suka ɗauka. Na saba musu daman girki, kuɗina ta banki suke turo min, shi yasa ban damu ba da yake ma sunana suka sani da gidanmu ba ni ba. Ba fita nake yi ba, in na yi nisan fita gidan Yaya Mariya ko gidan Anty Nasara ko gidan su Yaya Isa. Ni aure yanzu ko sha'awa baya bani, mazan ma sun fita a raina, kuma na san har da kuɗin da nake kamawa a hannuna. Yasa suke ƙara kaina a kaina. Tsaban ma rainin wayo har da mijin ma'aikaciyar Zainabu da farko godiya ya ce ya zo min don ɗaukan matansa da na yi, ashe ba haka ba ne. Sai na ga ya zaƙe abin ma sai ya bani dariya. Wai me maza suka mai da mata ne? Na lura gaba ɗaya maza halinsu ɗaya, shi yasa na yi musu halin goro. Na tattara su na ijiye na ci gaba da kasuwanci na. Anum ta gama hutunta a Bauchi, daga can Badariya da mijinta suka saka ta a jirgi suka maida ta da kansu da kuma godiya. Da farko sun so su tura ta ita kaɗai ne, Ishak ya ce kada su fara yi mai wannan gangancin, saki kamar Anum ita kaɗai a jirgi daga Bauchi zuwa Lagos. Dole suka shirya tafiya suka kai ta, kwana ɗaya suka yi suka dawo. Haka dai rayuwar ta ci gaba da gangarawa da daɗi ba daɗi. Ko da yaushe muna waya da Badariya tana faɗin halin da mahaifiyar Yusuf ta saka ta a ciki, ni kuma ina ba ta haƙuri. Shuɗewar watanni 2 mun yi nisa a haddanmu. Mun shafe izifi 58, sauran mu izifi 2. Mu uku ne muka fara saukewa, ni kaɗai ce wacce ta haura 30, sai wata 'yar shekara 28, sai namiji iyakarsa da 5. Sauran suna bayan mu, hadda nake yi ta sosai. Yaya Abdulahad ya ɗaga zuwa ƙasar California ƙaro karatu, bai tafi da Raliya ba tunda tana da ciki tsoho, sai bayan ta haihu. Daga baya sai ta bi shi, Abba da Amma suka raka ta har can, sai da aka gama komai sannan suka dawo Kaduna. Ya tafi ba jimawa ko wata bai rufe ba Raliya ta haihu, haihuwar kuma ta zo da gaddama. CS aka yi mata, sai da Ta kusa sati a asibiti sannan aka sallame ta. Ƙanwar Hajiya Aisha ta je ta zauna da ita. Sannan ga Ammi ita ma tana tsaye a kanta. Shi ya sa ma da aka ce ko za ta koma gida ne, ta ce nan za ta yi zamanta. Aka shirya suna sati 2 tsakani. Yaro daman ya ci sunan Abba, wato Usman. Kuma abin jin daɗi sunan ya zo min a daidai da na haɗa hadda hizifi 60. Na fara haɗawa, sai aka ce na bari sauran su haɗa, muka yi 10, sai a yi mana sauka da karɓan shahada. Islamiyya kuma daman da sauƙi-sauƙi tunda wasu littattafan maimaici muke.